Hello? Hadiza Gabon, ki dawo mini kuɗi na. Ki dawo mini kuɗi na, na fasa saki a fim ɗin. Na fasa saki Jamila, Jamila na san na gudu. No, kwana sana kuɗin hannunki. Ni ba na son wulakanci. To kwana 2 zan cire ki in saka Jamila na gudu. Ha? Ya haƙuri. Ina wannan ne. Ba ina zuwa ke, tsaya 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 Binta Shehu, tsaya. Ina kuɗi na? Ki dawo mini kuɗi na. Shekaran jiya aka ce kin shigo Kano, kuma yanzu an ce kin yi Kaduna. To na cire ki a fim ɗin. Na cire ki. Na cire ki. Wani zan saka. Ha, doka kunan da yawa. Har da kina duba ta mun. To shi to ku karasa shikenan, ba komai. Na gode. Ya haƙuri. Kin san na buɗe kamfanin yin fim ne.
To.
Shi yasa nake magana da jaruman gaba ɗaya. Ina zuwa. Kai Adam ya Zango ne? Allah ka damu da kuɗi na kai ma. Ka damu da kuɗi na. Shi ma Adan na gaya masa ya damu da kuɗi na. Na fasa duk na cire kwafin ɗin. Eh. Ku damu da kuɗi na. Haka ake yi? Kun ce abu na biya ku. To kuma ku dinga mun wulakanci. To shikenan, to ku je ku karasa. In kun karasa sai ku bugu mun waya. Eh.
To.
Kin saka nake fama da su.
Alhaji, ya kake ta fama da mutanen nan?
To ai duk gaba duk na musu kin ga Adam A Zango. Ni na sashi a wannan harkar. Ali Nuhu ni na sashi a wannan harkar. Adam A Zango shi kansa nan ya zo yana ta kuka. Dan Allah ka taimake ni, nace ba komai an saka. Shine na mai da shi Kaduna. Ita kuma Jamila na gudu. A gidana ta wanke wanke ya fi sau miliyan. Wai dai so take wai ta shiga wannan harkar, na ce je ki an saki. Ita kuma Hadiza Gabon ta yanko mun shadda ya fi yaɗi 1000.
Ye?
Irin abu na neman gindin zama. Da ta ɗauko sai wasan ce ke na ba irin wani nake so ba. Dan Allah da annabi ka taimaka mu. Ka taimaka mun dan Allah ne. Na ce je ki. Shine nan na sa ta abin nan. Yaya garin?
Lafiya ƙalau wallahi.
To na gama bincike, duk tunanina akan waɗanda nake tunanin zan zauna da su, tunanina ya tsaya a kanki. Duk irin abin da kika mun a baya na yafe miki. Kin gane?
Alhamdulillah.
Saboda haka yanzu duk shirye-shiryen da kika san za ki je ki yi, ki je ki yi na aure. Kuma auren ma ba nan za a yi ba.
To Alhaji, a ina za a yi?
A wannan za a yi Tanzania.
Ye?
A can za a ɗaura auren.
Tanzania?
Tanzania, a can za a ɗaura auren, a ɗaura auren. A can Dubai kuma a bikin za a yi Dubai. Saboda haka ƴan uwanki idan akwai masu shan giya, ko wanki yana shan giya, ko duk wanda zaki ke shan giya, ki faɗa, ko Maltina ko Coca-Cola ko waye, in aka kawo sai mutum ya ture. In mutum kuma naman da yake ci, ko naman tinkiya ko na rago ko na sa ko naman jaki ko na doki,
Jaki.
Kawai waya zan yi a kawo har gida.
Alhaji?
Ke da za a sa na gaba inda ake yanka mutane a yi miyar su, ni zan iya zuwa nuna gidan.
Allah ya Na shiga uku.
Oh.
Yanka mutane.
A gabana za a fyaɗa ka ƙasa a yanka. A yi ragada da mutane. A gabana za a yi ragada da.
Wallahi za ka sa in fara jin
Ah, yau ni ma da bacci nake ba. Ina kallon su dai kurin. A gabana za a yi ragada da ta mutane ko a yi balangu a tsire a ciki, su gashi ras a cinye su tas na kallo.
Mutanen.
To an kashe za ka yi wata magana sai a kama ka. Sai su ce za ka tona musu asiri.
To amma kai Alhaji, yanzu maganan nan da kake yi, idan hukuma ya zo ya ji, ai sai a ce kana cikin su.
Hukuma ta wuce ni kuma?
Haka ne.
Kin ji ki. Ki kwantar da hankalinki.
Duk wani abu da yake zuciyarki game da wani wasu wasi ko wani abu, ki ajiye shi. Yanzu ki aiko min da account number ɗinki.
To shikenan.
Zan aiko miki da kuɗi. Duk abin da kika san kina buƙata. Kawai ki aiko min da account, za ki gani.
To Alhaji.
Shikenan.
An gode, Allah ƙara.
To madalla. Yawwa.